Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a kodayaushe inda muke kawo muku shirye-shiryen mu da manya-manyan 'yan dambe da yara-yaran 'yan dambe. A lokaci dai kun saba inda kuke biyan mu muke muku program duk sati, to akwai wani abu wanda ke zuwa kuma na shirye-shirye kuma wanda ke zuwa kai tsaye, wanda a yau ga babban baƙonmu wanda Allah ya sa ya duro wannan gida, Bahagon Ali Kawoji, wanda da yawa an daɗe ana ta dakon sa, to yau gashi ya dawo. Za mu tattauna da ni Musbahu Kano da abokin aiki na Aliyu Muhammad, ga kuma Ali shi ma mai duniyar dambe wanda muke tare da shi. Ali Muhammad, me za ka ce kafin in ba da wannan saƙon?
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe. A wani lokaci ma shirin ya tsallaka ya tsallako ya ɗauko masu kallon dambe. A wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da 10 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da bakon da ya duro jiya a nan garin Maraban Nyanya, wato gidan damben Idris Ɓamɓarewa, shine Bahagon Alkawoji, wanda Musubawu tsabar masifa ce ta kawo Bahagon Alkawoji. Ka san masifar?
Eh.
Illar da suka Alasan ya zo yi musu.
Eh.
Shi ya tattako Bahagon Alkawoji ya tawo da shi.
Ya kawo shi.
Eh, shi ya kawo shi mana.
Eh.
To ai kisan barnar da suke yake gani ana yi musu a can, a yake gani a yanar gizo.
Eh.
Shine yasa shi ya ga kai ba fa zama lafiya. Idan ya bari fa dan yaron nan kare musu kwana zai dinga yi.
Zai ƙara wa gurma.
Wallahi kare musu kwana zai yi. Inda ya hana wata nashi tubewa.
Eh.
Eh, ka gane? Ya hana garkon yayan ta rasa tubewa. Ya hana, to ai kaga in bai zo ba shi ne kawai zai iya yaƙin.
To yanzu Al'umma, kana ganin cewa ba hana su tuɓewa ka autan nashi an ce kare yayi ko?
Ai a tana wai sun ce wa keja ce. Wai ba karya ba ce.
Wannan ai na ga ɗaurin karaya ga komai a hannunsa.
To ba za a iya yin ɗauri a keja da shi ba.
Ana zuwa a je a sa a ɗan ruwa a shirya mutum kara a kafa.
Eh wana.
Saboda me?
In tsoro ya tsoro wana.
To babu Alkawoji, a gurguje kafin mu shiga cikin wannan tattaunawa, akwai wani bawan Allah wanda yake Alhaji Isa mazaunin Libya. Alhaji Isa mazaunin Libya masoyin Gurmaɗa ne, kuma ya ce yana ƙaunar Gurmaɗa sosai. Tun kan ka zo garin nan yake ta tsuma, Alhaji Isa yake ta tsuma, ya ce Musbahu Kano ga kuɗi na zan turo ma, ka ce Babu Alkawoji ya taso da Allah ga Alasan nan fa ya shiga cikin ruwa sai ja mana 'ya'yan mu yake a cikin ruwa yana nutsar da su. To saboda haka Babu Alkawoji ya zo, saboda haka ka zo ka tsatsamo wayannan yaran naku, sannan kai kuma ka fusgo shi ma daga cikin ruwan ka ce ya dawo kan tudu ya zo ya zauna. Amma ba mu sani ba wannan Babu Alkawoji zai ansa wannan gayyata ko kuma kai ma za a ja ka cikin ruwan, ba mu sani ba. Babu Alkawoji, fara riƙe wannan saƙon sai ka yi bayani tukun da riƙe wannan saƙon na Alhaji Isa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, na ga alheri kuma na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri. Na gode ƙwarai. Gobe akwai yaƙi, a taya mu da addu'a. Insha Allah za mu baki yana mu ƙoƙari.
Cikin wannan kogin Za ka tsamo yaran naku da aka jajjefa a ciki ko kuma yaya?
Insha Allah. Babu doni cikin kogi.
Eh?
Babu doni cikin kogi.
Eh.
Tunda ai
To ni na ga tun yanzu ya fara naɗe hannu ne. Kai ya fara da mu fa.
Ni Allah na duba, yaron nan abokin nan mena ne.
Eh.
Eh.
Mun saba. To amma a can bayan inda an ka hito.
To.
A can bayan inda an ka hito gaskiya wa shi nan bai immi. A can bayan inda an ka fito.
Bai iya imma.
Wane shi nan?
Ka ci kaɗan ka gargaje shi a baya.
Yanzu fa.
Ai yaron bakin bara ne tawa bana ƙarfin shakka sosai. Ya yi ƙarfi.
Yanzu ya ka ƙarfi.
Amma can baya zaman da na yi a Kano. Ai wa shi nan bai immi.
To yanzu dai kafin ka
Amma yanzu ya yunƙuro. Kuma lokaci ko ba ƙarya ne ba.
Bagon Alkawaji, kafin ka ci gaba, misali musuwa zan ɗanyi wani tsokaci. Kaga wannan irin gudunmowa da masu kallo, masoyanmu da masoyan 'yan dambe suke miƙowa ana kawo 'yan dambe na suna jin daɗi, kuma suna jin daɗi da irin wannan taimako da ake musu. Musu bawo za ka ga ɗan dambe ko ƙungiya ne masa abu irin wannan ɗan tallafin 1,000, 2,000, 3,000, 10,000, har abin da ya sama ana ba mu kawo 'yan dambe, kuma suna jin daɗi, mu ma ana ba mu. Kuma soyayya ce, za ga duk mutum da kuɗinsa ya baka musuwa bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba ma wani, ai ba ƙaramin masoyin ka ba ne.
Gaskiya.
Kuma ba cewa kai masa dole ba ni ba. Amma za ka ga a Musubawu ni akwai abin da yake ban mamaki, akwai wani wanda yake yawan zagin mu a yanar gizo, yana ta wai maula muke. To bara mu gani in bara mu su masu ba mu din maula muke musu Ko kuma dai tsakani da Allah suna bayarwa ne saboda soyayyarsu da 'yan dambe da mu?
A Ali Muhammad, ai in zaka riƙa ta irin wannan
Eh, ni sunansa ne ma na manta.
Yawa, wai Mustafa Zakariya kake so Shi wannan Mustafa Zakariya, ai ka rabu da mutum, in mutum yayi wannan irin
Mustafa Zakariya. Shi na ma san shi na ma san shi Mustafa Zakariya. Ka san shi ni dai bara dai ya ci gaba. In ya ci gaba, mu za mu buɗe, za mu faɗi har sana'arsa.
A'a, duk wannan ma bata taso ba, Ali Muhammad.
Musu babu ai duk wanda bara ka dan sauraron mana ka ji.
Ka rabu da su a gefe. Eh, ka san alheri ne idan wani yana yi, shi in ya ga ba zai iya ba.
Ai idan Eh, bara ka ji mana, ai ka san idan mutum ya matsa maka da zagi, duk haƙurinka, wata ran sai ka furta.
Tabbas.
Duk haƙurinka ko?
Gaskiya ne.
Eh, ai manzon Allah ya ce in an maka abu, In an maka abu, in na farko in zaka iya haƙuri, ka yi haƙuri, shine mafi alala a ala ko?
In an bata ma.
Amma in ba za ka iya haƙuri ba, karama daidai da abin da aka yi maka, ko ba haka ba ne? Shi wannan bawan Allah bai taɓa ba da ₦5, shi wannan Mustafa Zakariya bai taɓa ba da ₦5 aka ɗan damba ba. Amma kullum bin mu yake da zagi cewa muna maula, mun zama korarru da abin da ya kama da haka. To mu kuma in ya ci gaba, mu za mu fito wa duniya mu gaya masa mun san sana'arsa, mun san waye shi. Amma idan muka faɗa musu ba kunya zai ji a duniya.
A Ali Muhammad, Duk irin wannan shi kyauta zuciya ce.
mun san waye shi. A an ya ci gaba, a an ya ci gaba. Eh, ba shi da zuciyan kenan.
Yawwa, su wanda suke yi.
Wato dan abin da ake ba inda ba ne yake bakin ciki.
Eh, da wanda ake bayar da mu kama ma da ake ba mu.
To kaji wa hagu alkaji, irin wannan mutum wa shi na da yake tare mola mola muke, muna kawo muku wannan abin da muke kawo muku.
Kuma wai roƙon muku ake, to duk da ƴan damban da mu duk mun zama masu maula kenan.
To shi To shi samfurar dambe ne ko kuma a dai shiga dai sabgar da ba ta
Me dai kallon damba ne shi.
Kalle ba ma ba ma mai alheri
Ba ma mai alheri
Wallahi dai.
Mugun marwaci ne, bai taba da kosulai ba.
Kuma bai ba sa ya hana kuma masu ba
Wai na tawai
Yana so ya hana masu bayarwa.
Shi dai na irin wannan abu.
Ba daɗi.
Kaga irin waɗannan mutane mutuwa, kafin mu ci gaba, na san dole mu dan tsaya mu dan yi dan tsokaci irin, saboda wasu in sun ji kila za su zama alƙalai akan irin wannan batutuwa, saboda mutane suna ganin comment ɗinsa a irin zazzagin mu da yake.
Aliyu Muhammad. Barka, ita duniya ka san ta cika da masoya, ta cika da wani wanda za ga masoya suna son ka, wasu ba sa son ka. To amma me za ka yi? Dole ka ɗauka duk in masoyi ya zo ka karɓe shi, in ma miƙin ya zo karɓe shi. Wataran duk tsiyarsa, duk ƙiyayyarsa, wataran
To abin da zan faɗa a gurguje in dawo, Mustapha Zakariya, Mustapha Zakariya, Mustapha Zakariya, sau uku na kira sunanka. Da Allah ka tsaya a matsayin da Allah ya aje ka. Idan ka ce ba ka tsaya a matsayin da Allah ya aje ka, mun san kai waye fa. Za mu zo mu gaya wa duniya kai waye.
A'a, duk wannan ma bata
Wallahi musu ba sai mun faɗa. Ai kai ka san shi ba ne?
Ha, na san shi mana, amma duka bari ba wannan abu.
A gurguje dai bara mu tafi kai tsaye wajen shirin da muke yi. Babu Alkawoji, ka shigo Maraban Nyanya.
Wannan ga sosai.
Kuma daga dukkan alamu dai na ga tun yanzu gaban ka a faɗi, tun daga ga kisan da aka yi wa shagon Aisha jiya.
Kan madashi.
Na ga sai a hankali.
Wannan an duba don sai dai addara Allah dai kawai. Amma in gaba na faɗe ke ba zan zo ba. In dai tun can na kaje mai. Sai ba zan zo ba.
A za ka zo mana.
Misali inda Allah riga na kaje mai. A ai ba zan zo, sai dai
Idan ka zo ka dinga tura yara ka ce kas su bari a idan bara kai fa.
Sai dai in yi zaman ni na a can, ba zan zo ba, saboda ai dole na san in na zo sai na yi dambe da shi, misali in dai na kaje.
Gaskiya ne.
Iyaka dai abin da muke fata Allah ya ba mu sa'a.
Wai shi wannan yaron ma Alhassan Bagon Alkawoji, da kai da shi, kisa nawa da nawa kuke da shi?
Kun taɓa dambe?
1-1.
Bangon kuke? Ya buge ka buge shi?
Ni na fara buge shi, kuma ɗan rana damben Warriors aka yi shi.
Damban
Warriors, Africa Warriors. Muka yi a wata anguwa a nan cikin Abuja, wata anguwa ce. Muka je muka yi damben nan. Harko turmi harko ni na buge, turmi harko ni na buge shi. Aka dawo na biyu muka yi ba ta yi kisa ba. Aka dawo na uku muka yi, muka yi, muka yi, muka yi, muka yi, ta kisa. Ni kuma na gaji.
Ba ka tunanin.
Yawwa, kasan duk ɗan damben da ke zama Kano yana da gas. Saboda damben Kano ya yi ko na ko ina Wahala.
wahala.
Kuma gaskiya ba. To haka shi kuma yan ɗan damben Kano ne wannan lokaci, ni kuma na baro Kano ina Katsina. Haka ya hini gas wannan lokaci. Haka muka yi na gaji, gajiya ta sallah na ji na wannan gwiwa ita ta je ta gwiwa hana, duk wanda zai kalli bidiyo ya kalla wannan gwiwa ita ta gwiwa hana.
Ka ƙone ga baki ɗaya.
Gaba ɗai. Magana tsakanin da Allah. Haka nan ne duk abin da aka ji wai an buge ni, an buge ni nan ne. Kuma duk mai wata waya shi ne ma shi gani zai ga kisar da na buge shi, zai ga shi kuma kisar inda ya buge ni.
Ɗaya da ɗaya kuke?
Eh, ɗaya da ɗaya.
Kun yi dambe ya kai guda nawa?
To gaskiya ba mu cika da mai magana sabilillahi.
Tsoronsa kake kenan?
A'a, kamar kana ce tsoron sa, ina ce ma a can dama inda an ka hito bai yi min ba ta shi nake yi ba.
Bai kama ka?
Bai kama ni.
A to ai shi kuma ya ce yana kakka baka bashi da
Wani a ina?
Ba haka ya faɗa musu ba?
Ya faɗa haka.
To kai ko dan dambe ya faɗa ɗaya ne bakin shi abin nan.
Babu Alkawoji.
Amma dai tambayoyi inda ma kun min nan tambayoyin gani gashi ai.
Babu Alkawoji. Kun yi damba da shi, ka ce 1-1 kuke da shi. A lokacin da kuke damba da shi ya bige ka, kuma haka gano matsalar da ta sa ya bige ka. Abin bai zame maka izina da ka dawo baka ci gaba da training ba, ka haƙura, ko ka ci gaba da training da wani abu?
A gaskiya sannan na yi training. Na yi training.
Ka yi training? Yanzu dai da training a tare da kai.
Yanzu dai abin da sauƙi gaskiya. Ka san Allah babu maganin ta zo. Da training da ba training ba, in kisa ta zo za a buge ka, za a buge ka.
Sai an yi ta. Haka.
Kuma gaskiya ba. Hakan ne. Tunda haka dambe waro ɗin nan da a ce ba dambe waro ne ba, dambe na hili da tun farkon da na buge shi haka shi Haka shi kuma an gama, sai dai in wani lokaci kuma an sa zai yi fansat in rama zai wani lokaci, wani rana sai ya rama.
damba.
Kuma gaskiya ba.
Haka ne.
Yawa, kisa in ta zo babu wani training, babu wani abu, in dai kisa ta zo mutum zai faɗi, to zai faɗi.
Musu babu, akwai abin da nake so Bahagon Alkawoji ya mana tsokaci akai shine suna da dambe ranar Ladin nan na naira 100,000 tsakaninsa da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. Yau muna 10 ga wata ko? Asabar gobe 11 ga wata. To 11 ga watan nan na biyu gobe kenan kuna da dambe naira 100,000 kai da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. Ya kake kallon damben? Akwai nasara ko kuma dai ka katse?
A'a, magana kajewa kan ma Ali, ku daina kawo zancen maganar kajewa. Saboda ina ce muku ai da jiya na zo fa. Shi in na kaje shi ina tahowa, abin da nake guda muku kuna kawo zancen kajewa, in na kaje ba zan taso daga wani gari in zo nan ba. In na kaje sai dai in zaman ni na can, ku kira ni har a gaji in ce ina zuwa, in ce ina zuwa, in zaman ni na. In zaman ni na can gida in
To kana kaga irin ɓarnar da yake ka sani ko ba kila baka san ko yana nan.
Dambe kan da Allah dai ba mu sa'a ko a gaskiya ba. Amma na san gobe dai akwai aiki kan tabban.
To idan ka fito
Don ko ni ko shi karan kai ne a zuciyar shi dole haka zai ji ga zuciyar shi. Zai ji ko shi ko ni, ni ma haka zan ji ga raina.
Ali Mama, in ya fito ba za a iya zuwa a hana shi ba ko?
Ko ni ko shi.
Ai shi ɗin ne nake cewa to in ya
Wa kamar ya shi a hana mai.
Shi a kai a hana Kamar jiya wanda muka ga autan
ka turo yara.
Damben kuɗin da aka sa.
Jiya ma ai jiya ma kuɗi aka sa ai.
Naira 15,000.
Amma mun ga
A to ai wayannan kuɗin ba su kai kamar wayan gaba. Kuma gobe ne Lahadi, gobe ne damben duniya tana son ta ga damben. Kuma gaskiya ba.
Haka ne.
Gobe in dai Allah ya samu wanda rai dukan mu, to damben da yaddan mai duka sai an yi damben. Da yaddan Allah gobe damben sai an yi shi. In Allah ya sa yadda. Da kuma damben ina tunanin Allah ya so da waya a rabu lahiya ko ni ko shi. To Gaskiya da waya a rabu lahiya.
Ba a rabuwa lafiya. Ko kai ka faɗi ko shi ya faɗi.
Wannan kan.
A turmi nawa kake ganin za ta yi kaye ne?
To ni kan gaskiya a tunani ina tunanin tun farko za a yi wadda za a yi, ina tunani haka nan. Kila kuma Kila kuma a yi biyu.
A turmin farko.
Na san wani mu zai
Wai wasu suna cewa baka iya damu ba.
To masu cewa haka nan kawai gaban mutane su faɗi maganganun su na son ransu, ko ba gaskiya ba, ko ba hana ma ko faɗi maganganun son ran shi. In ban iya dama ba to ban iya dama ba to da dama hagu ɗaya nake ta bugewa turan da Allah ya ni na
An ce hagu, an ce hagu ka fi iya.
Ka fi dai jin daɗin hagu.
Eh, ka fi jin daɗin hagu.
Dan me sa'a dai ni yanzu da hagu da daman sa'a dai kowace ta samu sa'a na samu sa'a ina iya bugewa, kuma kowane ya samu sa'a ina iya buge ni, babu wani zance wai na iya wani ban iya wani ba.
Bagon Alkawoji, jiya kaga kisan da Alhassan yi wa hautan shagon na Aisha. Kuma kaga turka-turkan da aka yi a yanar gizo, kana da babban waya ai. Kaga turka-turkan da aka yi kafin a yi damban nan. Kai a ganin ka damban nan na jiya ya kamata ya kasance? Ya kamata damun shi a shagon Aisha ya ƙi yin damban nan, ko kuma dai ya kamata damun ya naira 20,000, 15,000 aka samu su?
Ai ga ko da sun kai. Saboda ai faɗuwa ce, Allah babu maganin ta zo.
Kuma ba a san mai faɗuwa.
Yawa, tunda Allah ya riga ya hukunta ya rubuta sai ya faɗi, babu yadda za a yi sai ya faɗi. Kuma gaskiya ba. Kuma nema ne harkar lalabe ne. Kuma gaskiya ba. Kowa babu wanda ya sa abin da zai faru a damben nan. Tunda haka damben mu da za a yi gobe in ba Allah babu wanda ya sa abin da zai faru gobe. Misali. Ba ku kaga gara mutum ya je ya gwada sa'a ta ya gani. A cikin haka nan in Allah ya saka dace haka sai ka je ka dinga rawan ka ko.
An ga da shagon na Aisha ya hana damban ne. Autan na Aisha ya hana damban.
Wannan ya hana dai na abin sha, amma kawai damben gara sun ka bari aka yi shi. Kuma damben su na jiya wallahi bai da matsala, babu ni inda na ga matsalan damben nan tsakani da Allah. Damben su bai da matsala jiya. Ya kaga dai kaddara ta riga ta zo, Allah ya sa wannan ya buge shi, amma wallahi damben ni ban ga matsalan shagon na shiga damben nan ba. Kaddara ce kawai Allah ya riga Eh, faɗuwa ta zo, babu yadda za a yi.
Faɗuwa ta zo ne. To Musbahu, na san A cikin wannan tattauna tamu, kila kana da ɗan tsokaci da za ka yi musamman a damben da za a fafata goben nan, ko ɗan sharhi, ko kuma shi Bahagon Alkawaji ya mana sharhi ko na 'yan mintuna.
To, masu kallon mu dai, kuma mun saba, kuma kun saba da inda kuke biyo mu muke kawo muku wannan wasanni. Saboda haka idan Allah ya nuna mana gobe, kallo ya rage naku, mu kuma ɗauka ta rage tamu. In Allah ya so ya yarda. Saboda haka ku biyo mu ku ga irin wainar da za a toya a cikin wannan fili. Muna sa rai in Allah ya yarda za ku iya samun mu live, kuma za ku iya samun mu bayan ma an gama zaman ko a wannan lokaci dai. Ku biyo mu don wannan. A Bahagon Alkawoji, akwai masoya da yawa wanda yanzu musamman na ɓangaren Gurmaɗa za su ji daɗin zuwan ka yau, gashi sun ganka, za su ga mun yi wannan interview da kai. Me za ka ce musu, me farin cikin ka da su?
To, ina gaida kowa da kowa. Kuma gobe don Allah ya kai mu, a taya mu da addu'a dan min da za a yi gobe. Kuma a yi hankuri. Kuma gaskiya ba. A roƙi Allah dai a dawo lafiya. In an shiga lafiya a dawo lafiya.
A mota aka hau ko kuma wai a damban?
Eh.
A da lafiya?
Eh.
Hausa, okay, in an taka damban a tashi lafiya.
Eh mana, to ai dambe ta kan riga ka taka dambe ai ka yi shahada.
Ka sani ko yana da ka kisa ne?
Okay.
Dambe ka riga ka taka.
Shine Hausan mu.
Me?
A yi duro?
A'a.
Eh.
Damben ka riga ka taka ai ka yi shahada.
Haka ne.
Ka yi shahada ne, ko ka dawo ne Ko kuma ko ka dawo ko kuma ka aika.
Shahada ta dambe. Ko a bige ka.
Amma dambe da ka riga ka taka ai ka yi shahada. Inda dambe ba komai na ya faruwa a jan cikin damben ana yin shi, komai na ya faruwa wurin ko ba gaskiya ba.
Ko ka bige ko a bige ka.
Yawwa.
Ko a yi duro.
Ehe.
Dole dai za a yi wannan.
Amma a taya mu da addu'a.
Ko ne ya zinduma da gudu.
To.
Haka ne?
Wannan babu shakka.
To dama za a samu ne.
A taya mu da addu'a gobe insha Allah damben nan za a yi shi. Don yana da masu gidaje. Akwai Alhaji Usman daga Malabi wancan na Nijar. Akwai Alhaji Nuhu Jos.
A'a, ai Alhaji Nuhu Jos wanda ya dore ba gidi a garin Barawa kenan.
Akwai akwai Malam Musa daga can garinmu Kawoje.
Alhaji Nuhu, muna nan muna kallon
Akwai kai.
Suna dai da yawa.
Wallahi suna da yawa. Wallahi suna da yawa sosai. Sauran bai ya kawo su wallahi.
To Bahagon Alkawaji, da cewa lokaci na hararan mu, kuma ka san lokaci an ce baya jira ko? To abu na ƙarshe, ko in ce na kusa da na ƙarshe, na san a cikin jamawa da kudawa kana da masoya. Da mutum da kai gurma da kake cikin jamawa da masoya, da jamawa da kudawa kana da masoya. Me zaka ce game da jamawa da kuma kudawa game da wannan damben da za a fafata gobe?
To gobe dai abin da zan ce musu, gobe Allah ya kai mu gobe. Allah ya ba mu sa'a. Kuma a taya mu da addu'a don Allah, banda kuma ta da hayaniya. A kunar da hankali. Dambe dai kowa na iya buge kowa a wanga dambe da za a yi. Kuma kowa mai bugewa na.
Haka.
Wanda duk an ka buge, don Allah jama'a yan uwa na masoya na su yi hankuri. Su ɗauki kaddara. Ko ba gaskiya ba.
Haka ne.
Da jamun da kudu da gurmaɗa kowa ya hankuri. Wanda duk Allah ya sa aka buge nashi ya yi hankuri. Gobe da nan. Ko ba gaskiya ba.
To tsaya, Ali Muhammad ya dan yi mana shari'a akan damban, an ce gobe ma an Allah kai mu mai bi a na Aisha zai na bai ko?
To na Aisha dai kaga dai kara ne daure ga kafarsa.
Eh.
Ko? To wasu ne ko za a kwance karan gobe ko kuma ba za a kwance karan gobe ba?
Ai a na Aisha dai rauni ne dai ga kafarsa.
Eh, ta kara muka ga an sa. Kaga mu misali karaya ce.
Ai mun ga an yi nadi Aliwa ma kuma karaya ce kenan. Kaga tunda an sa karan karaya.
A to ni shi shagon na shi Bahagon Alkawaji za mu gane wai karaya ce ko
A ya dan nan guwan shi da dan samu matsala kaɗan.
Muka ga an sa kara an ɗau.
To ai daga laifin mai ɗaurin ne.
Ka ce mai ɗaurin ne mistake kenan.
Me ya kamata a sa a wurin to?
Eh wallahi. Ni ga na sani sai dai mai magani, in ai magani a sauƙi, wani magani a shafa shikenan, ba sai mai wani ɗauri ba, ni da na sani.
Wai wasu arewatawa wacce suke wa keja ce.
A ba keja ce ba.
Babu keja.
Haka wasu suke ja.
Babu keja.
Sai dai a ce dai misali.
Eh? To wai babu yan sanda ce keja ce. Wai
A shi da yake cewa wai ai wai karan ma shi yasa aka samu aka yi yanka, amma faɗa yake yi.
Shi babu yan sanda sai ya samu karan.
Shi a ta yi duk faɗa ne na mutane, ka san ba ka hana mutum ya
To ai abin da yasa shi kansa kaga babu alkawaji ya ce bai kamata a sa kara ba. Da kuma mu muka ga an sa kara.
A to ai mai ɗaurin ne ya haka nan.
Wani zaka in ka gani zaka ce karaya ce.
Ƙwarai.
To shi fa mai ciwo shi ya san me yake mai ciwo a jikinsa, ko ba haka ba?
Don ciwo kan yana da ciwo.
Dan yana da ciwo. To amma kuma kashi babu alkawaja mahangar da yake hangowa ciwo bai kamata a ce an sa maka kara ba.
An sa kara ba.
To gashi an ɗaura nan, an ɗaura nan, hannan ɗin shi ya ƙabe akan jini bai tafiya.
Ya kamata a ce Mm. Shi ma.
Nan ƙasa ɗin shi.
Ɗaurewar ce ta jawo?
Ɗaurewar ne ba.
Kaga ya kamata a kwance dai kenan.
Akan nan jini bai jini bai yawo.
Kuma kada ana kwancewa a zuwa kama shi Dan ba fa.
Ah.
Ka san mutum wannan dai shine sanin na shaida cewa mutum
Tun ranar in ba sa karan ba da yanzu ma yayi dambe. Inda ba a sa karan ba.
Da an sa mai ne kawai.
Da yanzu ya dambe, amma an ɗauko kara an sa mai an gashi nan kawo shi ya kunce shi tun ma zahi bai lalata mai jiki ba. Ya je a kunce shi.
To ka ji fa musu bawo.
To ba matsala, wannan shawara ta da ba wa alƙawari mai kyau ce.
To masu
Za mu ga wata na Aisha, ba mu sani ba ko in yana kusa zai iya ganin bidiyon nan ko ba haka ba?
Haka ne gaskiya. To kai ga watan na Aisha fa in sai ka je kwance wata daurin da kai.
Kana hango shi ne?
Ina hango shi. To masu kallon mu, lokaci ya an ce wai lokaci baya jira, sai dai a jira shi ko.
masu kallon mu da
To masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuka bamu, kuma za ku dinga lalaban mu a wannan tashoshin mu, musamman gobe Ladi inda za mu kawo muku damban Bahagon Ali Kawoje da Alasan Garkon Bahagon 'yan sanda, wanda za mu kawo muku damban nan a tashoshin nan guda huɗu, na a tashoshi kai guda biyar zuwa shida. Akwai Musbahu Kano YouTube da kuma Ali Terminator mai duniyar dambe, sai Damban Mazaje TV da Matatar Gaskiya, sai Dambe Support da kuma Dambe Unlimited, sai Damben Najeriya. Duka za ku lalubo ɗin waɗannan wannan shahararren wasa na dambe wanda za mu kawo muku a gobe Ladi in Allah ya kai mu. Masu kallo, muna godiya da irin wannan lokaci da kuke bamu a kowane lokaci muka zo muku shirye-shirye, da irin comment comment da kuke mana na alkhairi da kuma dukkan goyon baya da kuke bamu, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, musamman sai ƙarfe mana.
To masu kallon mu, muna sai da maganin sanyi, muna sai da takalma da kuma shaddodi. Duk wanda yake so insha Allah zai iya neman mu a kowanne ko a wanne bidiyo ka duba. Insha Allah in ka ji wannan tallan za ka iya kiran a inda ka tsinci wani bidiyon, Allah da za a samu duk inda kake za a kama wannan shaddodi da takalma idan kana sha'awa, da kuma maganin sanyi mai kyau in Allah da. Muna kowa da kowa fatan alkhairi a ƙarshe.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.